Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ni ina can ina yi wa Subaya wanka na ji shigowar motar Sagir. Har na gama yi mata wankan na shirya ta, ni ma na shiga na yi na fito. Na tarar har ta yi bacci, na shimfiɗa sallaya na tayar da sallah. Sai da na idar sannan na sauka don in tabbatar su Inna ba sa buƙatar komai kafin in kwanta. Amma sai na ga ɗakin ba kowa, kicin ma haka. Wasa-wasa na caje gidan amma babu su babu alamunsu. Hankalina ya fara tashi, na koma sama na ɗauko waya da niyyar kiransu amma na ji an ce min "Your account is not sufficient." Ba ni da kuɗin da zan kira Inna, jiya ma ranta na yi a network ɗina. Hankalina in ya kai dubu duk ya tashi. A lokacin dole na tafi ɗakin Sagir, da sauri na fara buga masa ƙofa. Ya buɗe ya tsaya yana kallo na. Na ce, su Inna ban gan su ba fa. Ka bani aron wayarka don Allah in kira su. Ya ce sun tafi gida, ni na ce su tafi. Da izinin waye kika gayyato min mutane zuwa gidana? Na fara girgiza kaina saboda mamaki, na ce mutane, su Inna da Asma'u ne mutane? Ya ce oh, aljanu ne ba mutane ba. Ban jira sauran maganarsa ba na shiga ɗakina da sauri na ɗauko hijab ɗina. Na yi hanyar stairs, ni ma gidan zan bari tunda har zai iya ya kori uwata daga gidan nan, to ni zaman me zan yi a cikinsa? Da sauri na ga ya zo ya wuce ni ya riga ni sauka. Ban fahimci me yake yi ba sai da na gan shi a bakin ƙofar fita daga falon. Ya saka key ya rufe ƙofar sannan ya juyo ya wuce ni ya hau stairs. Yana kallo na ya ce, na san in na ce miki in kika fita a bakin aurenki da sauri za ki fita, tunda abin da kike so kenan. Na bi shi a guje ina ihu, ka buɗe min ƙofa Sagir, ka buɗe min ƙofa na ce. Sai ma ya shiga ɗakinsa ya rufe ƙofa ya rabu da ni. Na dawo ƙasa da sauri ina neman hanyar fita amma babu. Don windows ɗin gidan akwai bungalows a jiki. Ƙofar kicin ta baya kuwa dama tun ina amarya da ta lalace har yau ba a gyara ta ba. Mun dai yi amfani da ita. Sai na kama kuka ni kaɗai kamar mahaukaciya ina zagaye gidan, ji nake a raina gwara in kwana a titi a ranar akan in sake kwana a gidan Sagir. A haka har ƙarfina ya ƙare na zauna na jingina kaina da jikin kujera ina ajiyar zuciya. A raina ina ayyana abin da zan yi wa Sagir in wani abin ya samu su Inna. A lokacin ne wayata ta yi ƙara, na yi saurin ɗauka na duba na ga sunan Inna. Da sauri na amsa na ce, Inna, me yasa za ku tafi a cikin daren nan, kuna ina Inna? A nutse na ji muryarta, hakan ya kwantar da hankalina sosai, ta ce ki daina kuka Diyam. Muna gida, mun iso lafiya. Na yi ajiyar zuciya na ce alhamdulillah Inna, hankalina ya tashi sosai. Ta yi shiru sai kuma ta ce Diyam, Sadauki ne ya kawo mu gida. Ba don Sadauki ba Diyam yau da ban san me zai same mu ba. Sadauki ne ya taimake ni Diyam a lokacin da Sagir ya wulaƙanta ni. Sadauki? Na maimaita cikin tsananin mamaki, a ina Sadaukin ya gansu? Sai ta bani labarin abin da ya faru da su bayan sun bar gidan. Wannan ya ƙara ruɗe tunanina. Me Sadauki yake yi a wannan hanyar a wannan lokacin har ya gansu ya taimaka musu? Duk da ban san a wanne hotel yake zaune ba amma na san babu hotel a kusa da mu. Sannan unguwarmu wajen gari ne, ballantana in yi tunanin ko wani abu ya fito nema. Kuma ma ai mutane masu kuɗi irinsa ba za su fito neman abu ba, sai dai su yi oda a kai musu har inda suke. Tabbas ina buƙatar yin magana da Sadauki. Amma ko me yake a gurin na ji daɗin taimaka musu da ya yi. Saboda ban taɓa tunanin zai iya yin wani abu mara kyau ba. Wannan kuma sai ya ƙara hura wutar ƙiyayya da nake yi wa Sagir, saboda shi ne ya kusa jefa su cikin wannan halin. Na so in tambayi Inna a game da Sadauki amma sai ta yi sallama ta ce dare ya yi sosai, sai gobe za mu yi magana. A nan falo na ƙarasa kwana saboda saman gani na kamar na ƙara kusa da Sagir. Da safe Subaya ce ta tashe ni tana neman abinci, da yake ban samu na yi bacci sosai ba, shi ya sa na makara. Na ja ta muka shiga ɗakin ƙasa muka yi sallah tare sannan muka shiga kicin. Na ɗaura mata noodles na soya mata ƙwai. Ina cikin aikin Sagir ya shigo, Subaya ta tafi gurinsa da gudu. Ya ɗauke ta suka tsaya a bakin ƙofa. Yana kallo na ya ce, me ake dafa mana ne? Ko kallo bai ishe ni ba. Shi har yana da ƙarfin halin pretending kamar babu abin da ya faru. Subaya ce ta ba shi amsa sai ya ce Subaya's mommy fushi take yi.
Subaya, Momi fushi take yi da Daddy saboda ya ce zai yi aure. Na jiyo na watsa masa harara. Ni har na ma manta da ya ce zai yi aure. Ina jin Subaya tana tambayar sa menene aure. Na bar musu kicin ɗin sai ya biyo ni yana cewa, wai duk kishin ne haka? Ni na taɓa ganin an yi kishin wanda ba a so. Har zan wuce kuma sai na dawo na karɓi Subaya daga hannunsa na ce ta je kicin ta ɗauki abincinta ta ci. Sannan na ce masa, Sagir, ko matan duniya za ka auro ko a tafin ƙafar Halima, ni ɗin ce dai ba za ka samu zuciyata ba wallahi. Kuma su Inna sun je gida lafiya, babu abin da ya same su. Sun samu wani bawan Allah wanda ya san mutunci da darajar mutane ya taimaka musu. Kuma ya kai su har gida a mota. Bawan Allahn da ba su haɗa dangantaka ta jini da shi ba. Ya ce oho, ashe fushin biyu ne. Wato shi a nufinsa har ya ma manta da abin da ya yi. Ya ce to yanzu wane ne bai san darajar mutane ba? Ni mutum ne mai ƙa'idoji kin sani kuma. Ni ba na son a shiga rayuwata, sam ba na son ake kawo min mutane cikin gidana. Na ce gida? Amma dai ka san mu ma muna da gida ko? Ka san ba a titi muke ba ko? Ya ce sai su zauna a gidan naku, kar su zo min nawa gidan. As simple as that. Na girgiza kaina na ce ni Sagir ba ni da sauran ƙarfi na zuciya da na jiki da zan yi faɗa da kai. Ka faɗi duk abin da kake son faɗa ka kuma yi duk abin da kake son yi. Duniya ce. Akwai ranar ƙin dillanci kuma ina sanar maka da cewa tana dab da zuwa. Ban jira abin da zai ce ba na haye sama ina jin sa ya buɗe ƙofar falo ya fita. Na leƙa na gan shi da Subaya ne suka fita a mota. Na sauko ƙasa da sauri na tura ƙofa na ji a rufe, wato rufe ni yayi daga waje ya tafi da key ɗin. Ina zama Inna tana kira na, dama tun ɗazu nake ta zuba idon ganin kiranta. Amma sai na ji muryar Asma'u ta ce Adda, Inna fa kuka take yi tun da muka dawo jiya da dare. Tun da ta ga Sadauki take kuka na rasa dalili. Na gyaɗa kaina, ni na san dalilin. Na ce me Sadaukin ya ce sanda ya ɗauke ku? Ta ce bai ce komai ba fa. Kawai tsokana ta yi ta yi har muka zo gida. Inna ta ce masa tana son ganinsa sai ya ce zai zo wata rana. Na tambaye ta ya tambaye ki ni? Ta ce a'a. Na lumshe idona ina jin hawaye na taho min. Idan ni ce na haɗu da Yaya Ladi, misali na san abin da zan fara tambayar ta shine Sadauki. Ko dai Sadauki ya daina sona ne? Duk da dai Sagir ya ce min bai yi aure ba, amma maybe yana da budurwa. Yanzu maybe ma an kusa bikinsa, maybe ma ‘yar uwarsa zai aura a Maiduguri. Na ce da Asma'u ta kira mama ta gaya mata abin da ya faru. Ni ba zan iya zuwa in lallashi Inna ba saboda Sagir ya rufe ni a gida. Na san kuma yanzu Inna tana buƙatar wanda za su yi magana da shi, musamman wanda ya san abin da ta yi wa Sadauki da shi kuma sakayyar da ya yi mata. Ta bar shi a titi a lokacin da ya fi buƙatar gida, shi kuma sai ya ɗauko ta daga titi ya kai ta gida a lokacin da ta fi buƙatar hakan. Washegari Sunday Sagir ya fita sai gashi ya dawo yana washe baki. Ko kula shi ban yi ba, don ban damu da in san me ya saka shi farin ciki ba. Amma sai ya zauna ya ce, Subaya, dadinki zai tafi ƙasar waje, me kike so in siyo miki? Ta miƙe da murna tana tsalle tana yi masa list ɗin kaya, shi kuma yana ta dariya. Sai ya kalle ni ya ce ki haɗa min kaya, gobe zan tafi. Oga ya tura ni zan yi signing contract da wani kamfani a can. Na ɗauke kai kamar ban ji shi ba sai ya ce dama nan da 2 months ne tafiyar nan ta zo. Da amaryata zan tafi. Oh, ban faɗa miki ba, nan da wata 2 ne aure na fa. Na ce to, ka ɗaga tafiyar mana sai an yi bikin. Oh, na manta ashe ba da kuɗinka za ka yi tafiyar ba, da kuɗin oga ne, kuma dole sai abin da oga ya ce sannan za ka yi tunda kuɗinsa ne. Da na ga dai neman magana yake yi sai na tashi na bashi wuri saboda ni ba na son rigima da shi a gaban Subaya. Amma kuma sai na samu zuciyata da jin haushin Sadauki. Na buɗe wa Sagir da yake yi. Shi ya haɗa kayan tafiyarsa da kansa da safe ya turo Subaya ta kira ni. Na je na tsaya a bakin ƙofa ya ce rashin kunyarki da rashin biyayyarki shi ya sa har yanzu auren mu ya ƙi daidaita. Da a ce kin kwantar da kai, kin bi ni yadda nake so, da ba ƙaramin jin daɗi za ki yi tare da ni ba. Kin ga wannan tafiyar ma oga mu biyu ya biya wa, ni da ke. Ya ce in tafi da matata saboda wata ɗaya zan yi kar in zauna gwauro a can. Kin ga da sai mu tafiyar mu ni da ke da Subaya. Ya ajiye kuɗi a kan miro, ga kuɗin cefane nan, kin san ni ina tsoron Allah, don haka ina ƙoƙarin sauke hakkinki da yake kaina. Ban yafe ba in kika fita ko da ƙofar gida ne in dai ba abin da ya shafi makarantar Subaya ba ne ba. Sai kuma rashin lafiya. Allah yana kallon ki in kika ci amanata in ba na nan. Na yi murmushin takaici kawai, akwai amsoshi da yawa a raina wanda nake so in bashi. Amma ganin Subaya ya sa na yi shiru har ya ɗauki jakarsa ya fita yana cewa Gwara mutum ma ya ɗan bar ƙasar a sarara na kwana 2. Tafiyar Sagir da kwana 2 Alhaji Babba ya kira ni a waya. Ba zan iya tuna kiransa na ƙarshe ba. Na ɗauka na gaishe shi sai na ji muryarsa wani iri ya ce min Diyam ki zo gida ina neman ki don Allah. Sai na ji wani iri da ya ce min don Allah. Duk da dai Alhaji Babba ya yi sanyi sosai tun da yanzu kusan hannu baka hannu ƙwarya suke zaune a gida. Ba shi da komai sai 'yan abokai da suke taimaka masa da kuma kawu Isa shi ma da yake ɗan ba shi wani abu. Duk sana'ar da ya kama sai ta rushe. Kullum muka je gidan yana ta cewa maƙiya ne suka sako shi a gaba. Ni kuwa deep down na san abin da matsalar dukiyar Alhaji Babba take ciki. Kuɗinmu ne da ya ci. Dukiyar marayu da ya handame ya haɗa da tasa dukiyar da ya sha wahala gurin nema. Don haka sai ya yi asarar har tasa dukiyar gabaki ɗaya. Na tambaye shi ko lafiya, sai ya ce in zo dai kawai yana nema na. Na shirya ni da Subaya muka tafi. Bayan mun gaisa da mutanen gida muka tafi falonsa. Na gan shi daga shi sai riga 'yar shara wadda duk ta yi datti. Na durƙusa na gaishe shi sai ya ɗauko wasu takardu ya miƙo min. Na buɗe a natse ina dubawa a ɗan ilimina sai na fahimci takarda ce daga kotu ta sammaci. Mai ƙara shi ne Aliyu Usman Kwallere, wanda ake ƙara kuma Alhaji Muhammad Kwallere. Sai kuma sauran takardu da suka ƙunshi photocopy na takardar fili belonging to Aliyu Usman Kwallere da kuma takardar garage ɗin Baffa. Sannan an yi list na duk abin da yake ciki da kuɗinsa da kuma estimate na kuɗin business ɗin gabaki ɗaya. Sai kuma aka yi jimillar kuɗin wanda yawansu sai da ya sa na kama bakina. Yanzu wannan ne dama kuɗin da Alhaji Babba ya ci namu? Wannan shi ne kuɗin da aka ce an yi min kayan ɗaki da su? Amma me yasa Alhaji yake nuna min a yanzu? Kamar amsar tambaya ta sai na ji ya ce Diyam, kin ga abin da tsohon saurayinki zai yi min ko? Yaron da Usman ya riƙe kamar shi ya haife shi, kin ga sakayyar da zai yi mana ko? Wai ya kai ni ƙara wai na ci dukiyar marayu. To dukiyar ta ubansa ce? Ina ruwansa? Kuɗin nan ba aure na yi miki da su ba? Ai na gaya wa Amina tun a lokacin kuma ta amince. Taƙamarsa shi ne da kason uwarsa a ciki shi ne yake so ya yi min tonon silili. Ni dai na ajiye takardun ina kallonsa har ya gama faɗansa. Sannan kuma sai ya ce, an ce min in na saka kika yi masa magana zai iya janye wannan maganar. Na gyaɗa kai. Wannan shi ne dalilin da ya sa aka shigar da ni magana. Na ce ni Alhaji ban san inda Sadauki yake ba. Ballantana in yi masa magana. Kuma ma ba lallai ne ya saurare ni ba. Amma shi ne ya kawo takardun? Ya ce ina fa, babu wanda ya san inda yake fa. Lauyoyi ya ɗauka har guda uku suka shigar da ƙarar, alƙali kuma ya aiko min da sammaci. Na gyaɗa kaina wato ba su san waye Sadauki a yanzun ba. Na ce to ni Alhaji in zan yi masa ma magana ai ban san inda zan same shi ba. Ya ce Amina ma ta ce ba ta san inda yake ba. Kuma ko namba ɗinsa babu a jikin takardar sai ta lauyoyinsa. Na ɗauki takardar ina ƙara dubawa sai na ga lambobin. Na ɗauki ɗaya a wayata na ce idan na same shi me zan ce masa? Ya gyara zama ya ce ki gaya masa ni ba matsiyaci ba ne ba. Ƙaddara ce ta sauka a kaina da kuma maƙiya da suka sako ni a gaba. Wannan ne ya sa a yanzu ba ni da kuɗin da zan ba shi. Amma ki ce masa ya yi haƙuri mu yi agreement. Zan ke biyan sa a hankali a tsakaninmu ba sai mun je kotu ba. Na ce shi kenan Alhaji zan yi ƙoƙarin ganin yadda za a yi a fahimci juna. Ya yi ta saka min albarka sannan ya ce ashe mijinki ya yi tafiya. Sai da aka kawo takardar nan jiya na neme shi sannan na ji ma wai baya ƙasar. Na fito ina ta mamakin halin Sagir sai kuma na koma lissafin wannan lamari. Me Sadauki yake after? Na tabbatar ba kuɗin yake so ba don ya fi ƙarfin wannan kuɗin a yanzu. Sai kuma na fahimci wannan shine dalilinsa na tura Sagir ƙasar waje. Saboda baya so ya yi blowing cover ɗinsa ta matsayin ogan Sagir. Duk da dai yadda ya shirya ƙarar ba lallai ne ma a gan shi ba. Dan lauyoyinsa sun isa su wakilce shi amma me yake buƙata? Sai da na koma gida sannan na kira namba ɗin lauya ɗin ya ɗauka na gaishe shi ya amsa sama-sama. Sai na Allah ina so in magana da Aliyu Usman Kwallere ya ce what for? Ba na ba da contact ɗin client ɗin gaskiya ba? Na ce na fahimta but please ka gaya masa in ya tuna Halima Usman Kwallere to tana son magana da shi. Ya amsa zai faɗi saƙona sannan ya katse wayar. Jira jira har dare babu amsa haka na yi ta duba waya ina ƙaro volume wai don kar a kira ban ji ba. Sai safe around 10 sannan kiran ya shigo lauya ɗin ne dai ya ce, ya ce menene ki gaya min saƙon sai in gaya masa. Na rintse idona ina jin duniyar ma duk ta yi min zafi na ce shikenan. Tell him na ce da shi nake son magana ba da kai ba. In ba shi da God ɗin da zai saurare ni shikenan. Na riƙe maganata.
Na kashe wayar ina jin zafin Sadauki a raina, wato ba ma ya son magana da ni, ba ya son ganina, ya manta da ni yake nufi ko me? Ya manta alaƙar mu? Ya manta alƙawarin mu? Ya ce ba zai taɓa daina so na ba har abada, to yanzu har abadan ta yi? Amma sai wata zuciyar take nuna min da matsayina na matar wani, wata zuciyar tana so in yi wa Sadauki uzuri na ƙin saurara ta da yi, na guduna da yake yi. Around 12 wani kiran ya shigo wayata, sai da zuciyata ta buga ganin sabuwar number. Sai na samu kaina da riƙe wayar amma na kasa amsawa har ta kusa katsewa. Sannan na ɗauka. A hankali na kai kunne na, idona a rufe na yi sallama. Shiru da farko, sannan ya ce, "Kina son magana da ni, ina jin ki." Muryar Sadauki. Na haɗiye abin da ya ƙi tafiya a maƙogwarona sannan na yi ƙoƙarin neman in yi. Sannan na yi ƙoƙarin in yi irin nasa na ce, "Maganar Alhaji Babba, yana son a yi negotiation. Za ka iya aikata haka?" Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, daga nan ya ce, "Ki zo zuwa ofis ɗina gobe, daga nan sai a san yadda za a yi." Daga nan ya katse, sai na zauna da waya a hannuna ina mamakin wai da Sadauki na yi magana yanzu? Amma ya min magana kamar irin wani hamshaƙi. Ranar ba na jin na yi baccin awa ɗaya. Da asuba na tashi na yi wanka na yi sallah. Sai kuma na zauna ina kallon agogo yana ta laƙaƙi ya ƙi yin sauri, balle gari ya gama wayewa. Na tashi Subaya na shirya ta, sannan ni ma na shirya, tana ta tambaya ta inda zan je. Na ba ta breakfast, ni ma na haɗa tea na kurɓa, amma sai ya tsaya a maƙogwaro na ya kasa wucewa. A haka har lokacin kai ta school yayi. Na kai ta, sai kuma tunanin is too early in je office ɗin Sadauki. Don haka na dawo gida na ci gaba da kallon agogo. Har sai da 10 ta yi sannan na fita. Ina gaya wa mai adaidaita Abacha Motors sai ya ce, "Okay, kamfanin motocin nan ko?" Sai da muka isa gurin sannan na ƙarewa building ɗin kallo. Shi kansa building ɗin an yi shi ne da shape ɗin mota, haka round about ɗin da yake tsakiyar gurin shi ma siffar mota ce da Sadauki kan ban san wace irin soyayya ce a tsakaninsu ba. Ina shiga reception ɗin sai na tuno da ranar da aka yi party. Na yi tunanin ko wasu za su gane ni, amma kuma ranar babu haske sosai. Don haka ba lallai ba ne su gane fuskata. Na je desk ɗin reception, kafin in yi magana ta ce, "Halima." Na amsa mata, sai ta ɗauki waya ta yi magana a ciki sannan ta nuna min bene ta ce in hau. Na hau na tarar da wata tana jira na, sai ta buɗe min wata ƙofa ta ce in shiga. Na shiga na tarar da wata mata da nake tunanin sakatariya ce, kyakkyawar gaske. Ga ta ta sha make up sai ƙamshi take zubawa. Ta yi min murmushi, sai kawai na ji ina jin haushinta ba tare da ta yi min laifin komai ba. Ta wuce gaba, sai na ga kamar tana sane take murguɗa min abin zamanta. Ta buɗe min wata ƙofa da card ɗin hannunta ta shiga sannan ta rufe. Yana zaune a bayan ƙaton tebul ɗin gabansa. Bai ko ɗago kai ya kalle ni ba, ya ci gaba da rubutu a takardar gabansa. Ni kuma ina tsaye, sai da ya gama sannan ya ɗago fuskarsa. Black ya ce, "Welcome madam. Have a seat please." Na ji kamar in juya in fita daga ofis ɗin, na yi nadamar da na sani ban zo ba. Amma ina buƙatar amsa, ina buƙatar ji daga bakinsa cewa ya manta da first 20 years of his life. Na zauna a kan kujera da suke jere a ofis ɗin. Ya miƙe tsaye, sai na ga ya ƙara cika min ido da kwarjini da girma baki ɗaya. Ya zagayo zauna a kujerar gaban tebul ɗinsa sannan ya ce, "Kin ce Alhaji Muhammad ya turo ki akan wani negotiation. Ina jin ki." Na ji wani sabon ɓacin rai, ni na ma manta abin da ya kawo ni kenan. Sai kawai hawaye ya fara bin fuskata. Na ce, "Abin da za ka ce ma kenan? Irin karɓar da za ka yi min kenan? Sadauki, ni ce fa Diyam. How can you even call me madam?" Sai ya miƙe tsaye ya juya bayansa ya saka hannu a aljihu ya ce, "Menene saƙon da Alhaji ya ce ki faɗa min?" Sai na miƙe na nufi ƙofa da sauri ina goge hawayen fuskata. Bai ce min komai ba har na je na kama kokawa da ƙofa amma ta ƙi buɗewa. Na juyo ina kallon sa sannan ya ce, "Ba a fita daga ofis ɗina sai na yi wa mutum izini." Sai na dawo da baya da sauri na ɗauki wasu magazine na motoci na jefa masa, na ɗebo tarkacen files ɗin kan tebul ɗinsa su ma na yi ta dukansa da su. Har takardun suka tarwatse a gurin amma ko motsawa bai yi ba. Na durƙusa a tsakiyar gurin na kama kuka, sai ya dawo ya zauna a kan kujera ya ce, "Menene saƙon da za ki gaya min?" Sai da na gama kuka na sannan na tashi na zauna na goge fuskata na ce, "Why Sadauki, why? Me yasa kake treating ɗina haka?" "Me kike tsammani zan yi treating ma 'yar employee na?" Na ce, "Shi kenan, matsayina kenan, matar employee ɗinka."
Me yasa ka ɗauke shi aiki ma? A ina ka samu wannan kuɗin kuma? Ina buƙatar amsa, Sadauki. Ina buƙatar yin magana da kai ba a matsayin Mr. Abacha ba. Ya ce za ki samu answers ɗinki idan lokaci ya yi. Amma yanzu me Alhaji Babba ya ce? Na goge hawayena na ce na san ka san ba shi da kuɗi yanzu, ba shi da kuɗin biyan ka ko da kuwa kotun ƙoli za ka kai shi, don haka kawai ina tunanin ɓata lokacinka za ka yi. Ya ce really? To tun da ba shi da kuɗin biya na fili da gado na, sai ya shirya zuwa prison. Kullum taƙamarsa kenan, kullum maganarsa ita ce zai saka a rufe ni. Lokacin yana da kuɗi, ni kuma ba ni da shi. Ki je ki yi masa albishir da cewa the table have turned, yanzu ni ne zan rufe shi. Na buɗe ido ina kallon sa na ce, kana nufin baka manta haka ba? Me za ka yi da kuɗin? Me za ka yi da filin, Sadauki? Look at this. Na faɗa ina nuna ofis ɗin nasa. Za ka iya siyan 100 of wannan filin. Ka fi ƙarfinsa yanzu. Ya ce Baffa ne ya siya min. Kar ki manta. Ina son gidan nan a matsayin gidana, gidanmu ne da ke da 'ya'yanmu. Ko kin manta? Sai kuma ya miƙe ya sake juya bayansa yana kallon window. Mun jima a haka sannan na ce, ka yi tunanin abin da Baffa zai so. Alhaji Babba 'ya'yansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, ba zai so ya gan ku a court da kai da shi ba. Ba zai so ya ga ka rufe masa ɗan uwansa a kan kuɗi ba. Ya juyo yana kallo na ya ce kamar yadda ba zai so a cire ki daga makaranta exactly 40 days bayan rasuwarsa a yi miki aure ba. Kamar yadda ba zai so a siyar da abin da ya kwashe rayuwarsa yana ginawa ba, a bar iyalinsa da hamma ba. Sai ya kuma juyawa sannan ya ce, kamar yadda ba zai so a raba mu ba, ina jin ɓacin raina yana dawowa sabo. Kewar baffana tana lulluɓe ni. Mun jima a haka sannan ya ce, ki gaya wa Alhaji Babba, na ce yana da option guda biyu. Na ɗaya shi ne ya bar mana gidansa da yake ciki tunda shi kaɗai ne yanzu abin da ya rage masa. Na biyu kuma shi ne ya tafi prison for the rest of abin da ya rage na rayuwarsa. Na miƙe tsaye, Sadauki, Ubangiji ma yana son rama sharri da alkhairi kamar yadda ka yi wa Inna. Don Allah ka bar maganar nan, Allah ma da ya halicce mu muna yi masa laifi kullum, amma idan muka durƙusa muka roƙe shi gafara sai ya yafe mana. Ya juyo yana kallo na da idonsa da yake shining ya ce, ki gaya masa yana da third option. Ya zo ya durƙusa ya roƙe ni gafara, ya saka gwiwowinsa a ƙasa ya roƙe ni in yafe masa kamar yadda na saka gwiwowina a ƙasa na roƙe shi ya bani auren ki ya hana ni. Ya durƙusa kamar yadda na durƙusa na roƙe shi kar ya aura miki wancan mugun ɗan nasa, amma duk da haka ya aura miki shi. Haka ne, na yi kuka kuma na ba shi haƙuri kamar yadda na yi. In ya so, in na ƙi haƙura duk da ya yi haka, sai ya ji shi ma irin yadda na ji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku.